Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zuciyar Mutum, wallafar Sumayya Abdulkadir. Ni kuwa ɓangare na, na baje littafai a falo ina ayyukan makaranta. Sabuwa na gefe na tana kallon talabijin. Sanye nake da doguwar riga, na tattare tulin gashi na, na naɗe a tsakiyar kaina. Lokacin na mijin Sakina ya shigo. Baki na buɗe ina murmushi. Ya ce, "Rufe bakin mana, kada sauro ya faɗa." Na kyalkyale da dariya na ce, "Dan Allah, da gaske sauro yana faɗawa bakin mutane?" Ya ce, "Kuda ma yana iya faɗawa, ba sauro ba, idan an hangame baki kamar yadda kika hangame ɗin nan." Ya isa ga dining yana bubbuɗewa. Kamshin abincin ne ya ɗauki hancinsa, yana murmushi ya ce, "Wow, yanzu duka wannan delicious ɗin nawa ne ni kaɗai?" Na ce, "Kwarai kuwa, sai ka kira Abdullahi ya taya ka." Ya ce, "Ke, rabu da shi, zuwa zai ya sa ni a gaba da surutunsa, ni na ma rasa inda yake koyon surutu." Na ce, "Dan Allah ka kira shi, hira zami." Ya fiddo wayarsa ya kira Abdallah. Cikin mintuna 5 ko ya iso. Sabuwar ta yi ɗakin ta tun shigowar mijin Sakina. Yana shigowa ya sa dariya ganin yadda na baje littafai a ƙasa. Ya ce, "Uwar gidan Abdulhakim kuma ƙanwata, Safina na gaishe ki." Cikin mamaki na ce, "A ina ka san yaye Safinar?" Ya ce, "Ran nan da ta zo yi miki hira na ganta. Lokacin Abdulhakim baya nan, yanzu zancen da nake miki ma tuna mun daidaita, har su Daddy sun sani." Mamaki na ishe ni, na ce, "Can gidan namu ka bita?" Dariya ya sake yi sosai ya ce, "Yaya ba zan bita ba? Rai ya ga abin da yake so sai ya bari ya kubuce masa a banza?" Na girgiza kai na ce, "To ina labarin Safiya?" Ya ce, "Ita fa ni ke santa, amma ita ba ta so na. Dama kanwar abokina ce, amma ba halin su ɗaya ba. Ya kuma gaya min cewa kwanan nan ne za a yi mata baiko, don haka na haƙura da Safiya na koma ga Safina. Sai ki taya mu da addu'a." Na ce, "Allah shi tabbatar da alkhairi." Ya isa ga dining shi ma yana buɗewa. Ya ce, "Gaskiya kina shagwaba Abdulhakim da yawa, Sakina." Dukkaninmu muka murmusa. Mijin Sakina ya ce, "Ai na gaya miki surutun zai zo ya cika mu da shi, amma kika ce na kira shi." Bayan mun gama ne suka nufi masallaci tare. Ni da Sabuwa muka gyara komai. Tana kicin tana wanke-wanke, ni kuma ina ci gaba da assignment ina. Can na tuna yaya Safina ta ce kullum Abdulhakim idan ya zo na yi wanka da kwalliya, ko da ban daɗe da yin hakan ba. Na tattara komai na mayar jakata, na nufi ban ɗaki na yi wanka. Na wanke gashi na, na ɗauro tawel na fito, na jona dryer ina busar da gashi na. Ya turo ƙofar ya shigo cikin kaya ruwan toka, ya zuba hannuwansa a baya, ya jingina da ƙofar yana kallo na da fararen idanuwansa da suka yi ƙasa sosai. Kafin in yi wani reaction, da ni da dryer ya haɗa ya rangume mu. Runguma mai ƙarfi kamar zai ɓalla ni. Ban san lokacin da na wancakar da dryer ɗin ba na ce, "Za ka karya namijin Sakina." Ya rufe bakina da nasa ya soma kissing ɗina cikin wani irin salo mai ɗimautarwa. Daga can ƙasan makoshinsa yake cewa, "Yarinyar nan kina so ki hallaka ni." Ƙararrawar da ake ta dannawa ne ya ƙwace ni a hannun Abdulhakim, don Sabuwa bata nan ta shiga kaiwa Hajiya abinci. Ya daɗe kafin ya saita kansa yana tausayi na, amma ya tabbatar yana ƙwarar kansa, don duk wasu surori na ɗanyar budurwa a wannan lokacin sun gama bayyana a tare da ni. Amma duk da haka ya zaɓi ci gaba da tausaya min, shi kuma yi ta ƙwarar kansa. Na buɗe wa Sabuwar ƙofa ta shigo, ta ce, "Na daɗe ko?" Hajjiya ce ta tsare ni da hira. Ban ce mata komai ba don a firgice nake da al'amarin mijin Sakina. Iyakar tsorata na tsorata da shi a yau, don haka ban koma ɗakin ba. Sabuwa na bi ɗakin ta, tana ta faman yin hira, waya ya so ba ciki gare ta. Na kwanta a katifarta, tun tana hirar ita kaɗai har ta gaji ta yi shiru. An gama labaran tara ta gaba da niyyar tashi. Ta ce, "Ke, tashi ki tafi, kin baro mai gidanki shi shi kaɗai. Wai yaushe za ki yi wayo ne?" Kamar zan yi kuka na ce, "Ni wallahi a nan zan kwana." Ta kama baki ta ce, "Saboda me?" Na yi shiru. Abinka da babba ta je gano. Sai ta yi murmushi ta tausasa murya ta ce, "Banda abinki Sakina, yanzu mata duk kankantar su sun daina gudun mijinsu. Ƙanana ma na ƙauye ba sa gudun miji, balle ke 'yar birni da wayanki. Baki san lada mai yawa ake samu ba?" Na ce, "Lada kuma?" Ta ce, "Kwarai kuwa, lada mai yawa har ma da 'ya'ya. Ko ba kya son ki haifi ɗa mai kyau kamar ki, ki dinga goyawa kina cilla shi kina cafewa?" Na kyalkyale da dariya na ce, "Wallahi ina so, Sabuwa." Ta ce, "To idan haka ne, maza tashi ki koma wajen mijinki, dukkan abin da ya ce ki yi ki yi, kada ki yi musu kuma kada ki ji tsoro, wuya ba ta kisa."
Da tana kisa da ba mu kawo yau ba. Kin gan mu nan mun ci dubu sai ceto, haihuwa ta 10, kuma gani da raina da lafiyata har mai rabawa ta raba. Na ce, Allah sarki, mijinki ya rasu ne? Nan da nan idanuwan da suka kawo ruwa ta ce, yau shekaran Malam Salihu 5 kenan a ƙarƙashin ƙasa. Yarinya, tashi ki je ki rungume mijinki, ku ci lokacin ku, ku mori ƙuruciyar ku, idan yau mu ne gobe ba mu ba ne. Wannan shine auren, idan baki sani ba in gaya miki, idan har ba kina so mijinki ya rage son ki ba ne. Idan bai zo wajen ki ba, to wajen wa zai je? Ko kina so ya fada cikin mummunar hanya ne? Na ce, wace irin mummunar hanya kuma Sabuwa? Ta ce, neman mata mana. Na ce, su da ba matansa ba sai ya je yana neman su, to su je ina? Haushi ne ya kama ta, ta ce, yanzu kina nufin baki san me ake nufi da neman mata ba? Na ce, na gane yanzu. Ta ce, to maza tashi ki je in raka ki tun Abdulhakim ɗin bai yi fushi ba. Har ƙofar ɗaki na ta rako ni, sannan ta juya. Na murɗa ƙofar ɗaki na baya ciki, na nufi ɗakin da yake. Yana kwance a tsakiyar makeken gadonsa da 'yan rediyo a hannunsa yana sauraron labaran BBC. Bai yi min magana ba har na zauna daidai kafafunsa, kuma bai ajiye rediyon ba. Na ce, Sabuwa ta ce in zo mu samo bebi. Bai san lokacin da dariya ta kubuce masa ba ya ce, ta yaya za mu samo bebin? Na taɓe baki na ce, ni ma ban sani ba. Ya kamo hannuna ya riƙe cikin nasa, sannan ya rungumo ni a hankali yana sumbata ta. Ya ce, kada ki damu, zan koya miki yadda ake samo bebi, amma ba yanzu ba sai kin ƙara girma. Ina so ƙashin ki yayi ƙwari kamun in ɗora miki hidimar aure. Dalili na kenan. Na ce, wai ni menene wannan lalurar taka da kake tunanin ba zan iya ba? Ka faɗa min ko mecece, ni kuma na yi alƙawarin zan yi maka ko da hakan shine abu na ƙarshe da zan gabatar a rayuwata. Da sauri ya rungume ni ya ce, daga cikin amince Sakina in ɗora miki nauyin ƙirjina? Na ce, na amince mijin Sakina, sai dai dan Allah idan na mutu ka nemi mamana ka ce ina tsananin santa. Yanda ya riƙe ni cikin rawar jiki da gigi cewa na raina wautata. Cikin wata irin da kusasshiyar murya ya ce, balle ma ba za ki mutu ba sai mamanki ta goya 'ya'yanmu. Bai lura da rashin tausayin da ya yi min ba sai da ya nemi numfashi na ya rasa. Har wankan shi ne ya yi min, sannan ya gaya min yadda zan yi wankan sallah. Na koyi yadda ya ce, ya naɗo ni a tawul ya kwantar da ni akan kujera ya bani magani. Sannan ya kwashe shimfiɗar ya wanke da kansa, ya ci gaba da bani treatment kamar wani likita har gari ya waye. Sannan ya maida ni ɗaki na, ya durƙusa a kan gwiwoyinsa yana kallo na da murmushi wanda ban taɓa ganin yayi irinsa ba, domin wannan murmushin ya fito ne daga ƙarshen zuciya ba daga fatar baki ba. Sannan murmushi ne mai bayyanar da halin da zuciya ke ciki. Ya ce, Allah ya miki albarka Sakina, Sakina na gode sosai kin ji, Allah ya miki albarka. Kunya bata bar ni na amsa ba, na rufe fuska ta da tafukan hannuna ina murmushi. An ci soyayya, so bege da ƙauna an gaji. Wannan karan ban ji wuyar ba, sai abin da ba a rasa ba. Kankamai muke da juna kamar masu tsoron kada wani ibtila'i ya ratsa a tsakaninmu. Zuwa yanzu na san menene auren kuma na san wane ne mijina Abdulhakim Khalil Ribado. Idan maza sun yi dubu na san da kyara samu uku kwarara masu nagartar nawa mijin, sannan ko cikin lalabar rufa ido zan tsame mijina a cikinsu. Mutum ne da ya san ciwon kansa ƙwarai, ya kuma san mutuncin ɗan adam duk lalacewarsa. Ko daga yadda yake mutunta Sabuwa ya bata girmanta, ya kuma ƙaunaci duk ahalina ko wanda ya shafe ni. Mutum ne da ya san soyayya mai tsayawa matarsa a ƙoƙon rai. Bar ta kyawun halitta, Abdulhakim is classic da kowace ɗiya mace da ta san ciwon kanta za ta yi wa kanta burin mallakarsa. Zuwa yanzu soyayyar mijina Abdulhakim ta gama ratsa kowace jijiya mai gudanar da jiki a jikina, ta ratsa ƙashi da ɓargo, ta yi kwance cikin tsoka da fatar jikina. Wani mahaukacin so nake masa wanda ni kaina ban san iyakarsa ba, kamar ya san tunanin da nake yi, ya sake rungume ni runguma mai ƙarfi, ya ci gaba da rikita ni da wasu irin hot kisses har na fita hayyacina, sai da dukkaninmu muka samu nutsuwa. Amma bai sake ni daga kyakkyawar rungumar da ya yi min ba, sannan ya ce, zan yi miki laifi Sakina, Sakina zan ƙara aure. Ba dan kin gaza da ni ta kowane fanni ba, duk da ƙarancin shekarunki. Allah ya yi miki baiwar waki da dama waɗanda ke kanki baki ma san su ba. Na yaba da ƙoƙarinki, na kuma yaba da jarumtarki. Sai dai Sakina, ina son zama da mace kusa da ni a inda nake zaune, gashi bana so in raba ki da karatunki yadda kike jin daɗin sa. Shi a kan kansa bayan ya faɗa ya san wannan dalilin bai isa hujja ba. Ya ce, zan auri Farida mu zauna a Legas kafin in samu transfer. Ita ce wacce na ce miki ina so na aura a baya Allah bai yi ba. Zan samu goyon bayan ki Sakina, ina neman alfarmar ki dan Allah. Idan baki amince ba wallahi zan bari, idan kuma kin amince na yi alƙawarin zamowa mai adalci a tsakaninku.
Tunda ya soma maganar, kallonsa kawai nake yi babu ko kiftawa har ya gama. Wani abu ne dunkulalle ya zo ya tokare a ƙirjina, ina son na yi kuka amma kukan ya ƙi zuwa. Da ƙyar na samu sautin da nake ta tattarawa ya fito daga bakina, na ce, "Ni kuma sai ka sallame ni ko? Dan ban ga sauran amfani na ba. Kana nufin yadda muke ɗin nan haka za ka yi da wata matar ina gefe? Kuma ita ma ta samu 'ya'ya da kai? Ni ma ta dinga yi wa 'ya'yana irin barazanar da mami ke yi min, wata rana ka sake ni a dalilinta. Ka daina gani na yarinya haka, wallahi na san wace ce kishiya." Murmushi yayi irin na maza a lokacin da suka fahimci matansu na kishinsu, wanda baya sawa kuma baya hanawa kan abin da suka yi niyya. Yana shafa kwantacciyar sumar kansa. Ganin yadda idanuwa na suka juye ina amayar da dukkan raɗaɗin kishin da ke zuciyata. Sai ya kama hannuna na fusge na miƙe zan fita. Ya sha gabana ya sanya na kwana. Ya zagaye ni da hannuwansa babu hanyar wucewa. Na silale ƙasa na zauna dirshan akan kafet. Zuciyata na wani irin tafasa, sai yanzu ne na samu hawaye masu zafi da raɗaɗi suka zubo min. Shi ma bi na yayi ya zauna da bas a ƙasa. Ya tara hannu ya goge hawayen ya ce, "Haba Sakina, matar nan fa ba cinye miki ni za ta yi ba, ba wani abu za ta cira a jikina ba, babu abin da za ta gutsara na soyayya ta a gare ki. Karewa ma mijinki za ta taimaka ta zauna da shi a inda ba shi da kowa. Ko kin fi son na dinga kula 'yan matan Legas ne masu bin maza har ofishinsu da in auro miki ta kirki?" Na kai yatsuna na toshe kunnuwa na ina kuka sosai. Na ce, "Ba na son ka, ba na son ka, na ma faɗa ba na son ka. Ta je na bar mata kai gaba ɗaya. Babu abin da zaka faɗa in yarda cewa har yanzu kana so na, amma ni ka mai da ni gidan abbana. Na yarda maman ta yi ta duka na, tana saka na aikatau. In har akan haka ne aka yi min auren, da dai in haɗa mijina da wata. Idan kuma ka ƙi mai da ni, wallahi zan kashe kaina ne da wuƙa, ka huta, tunda dai yanzu baka so na." Rigimar kenan har tsayin kwanaki 2, ga sha gobe ne zai koma Lagos. Duk yadda ya so in saurare shi in ji hukuncin da ya yanke, amma na ƙi. Duk wata kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninmu na janye ta. Zuciyarsa fal da so da ƙaunar matarsa, har yake jin ba zai iya auren Farida ba, dama a rashin uwa ne aka yi uwar ɗaki. Duk wata barakar da ta sa shi tunanin yin wannan auren, matarsa ta toshe ta, sai dai yayi don son rai kawai ba don wani abu daban ba. A wani ɓangaren kuma yana tunanin yadda zai tunkari Faridar, ba zai iya keta idanta ya ce baya son ta ba. Da gaske Sakina ba ta son kishiya, yarinya da ita, amma ta san kishiya 'yan shekarunta da yake rainawa. Sannan ita ma Farida yana son ta domin ita ce budurwarsa ta farko. Tana da wasu qualities da yake so a ɗiya mace kamar kamun kai, nutsuwa da kuma wadataccen ilimi. Sannan yana son kasancewa da mace a kusa da shi a nan Lagos, tunda ba zai raba Sakina da karatunta ba. Waɗanda tunanukan suka taru suka dagula masa lissafi. Yana zaune a ofis ya buɗe wayoyinsa, text ɗin Farida ne ya fara shigowa kafin na sauran mutane. Ya kira Abdallah yake gaya masa Sakina fa bata son kishiya. Ta yarda ko mutuwa ne ta yi akan turbar auren in dai zai janye niyyarsa na ƙarin aure. Abdallah ya ce, "To banda abinka, wace mace ce ke son kishiya? Ba buri na kuntata wa ƙanwata ba, sai dai ina so kai ma ka samu peace of mind. Dan na tabbatar kana son Farida. Idan ka dawo sai ka sa abbanta ya yi mata nasiha, tana jin maganarsa sosai, wannan ba wani abu ba ne. Wace ce dama za ta bugi ƙirji a yi mata kishiya don tana so?" Ya daɗe yana tauna maganar Abdallah kafin ya amsa wa Farida cewa Daddy ya amince ya aure ta. Farin ciki kam a wajen Farida baya misaltuwa. Zuwan shi gidansu uku suna shirye-shiryen auren. Sai dai Farida ta tsorata dai da duk wata magana ta Abdulhakim ɗaya biyu to zai ambato sunan Sakina. Bata tashi ƙara rikicewa ba sai da suka fara saye-sayen da zai zuba mata a lefe, ta ga komai bibbiyu yake saya. Idan ta yi magana sai ya ce ɗaya na Sakina ne, ba tare da ya damu da reaction ɗinta ba. Haka ko ta cika ta yi fam, amma ita take lallaɓawa ta samu ya aure ta, tunda ta samu ai fushi ba nata ba ne. Da yake mace ce mai wayayyen kai sai ta biye mishi, har tana tambayar shi size ɗin kafar Sakina, ya ce 38, ita kuma nata 40 ne. Lefe sosai na gani a bada labari suka hada wanda ya lashe miliyan 3 cif cif. Da ya tashi tahowa ƙarshen satin ya taho da su ya kai wa Hajiya na Farida don a samu masu kaiwa. Don tuni Daddy da mahaifin Farida sun yanke magana an sanya ɗaurin aure nan da watanni 3 cif cif. Babu yadda Hajiya za ta yi, ta nemi jama'ar ta don su kai, ciki kuwa har da Mami. Mami ta tambayi Hajiya dalilin ƙara auren Abdulhakim, ta ce watakila ba haka yarinyar nan da iyayenta suka bar shi ba. Amma mai mace kamar Sakina me zai nemo a jikin wata ɗiya mace? Mami ta ce, "Baki lura bane Hajiya Laila, Sakina fa sai ta soma kirgen dangi, ga dukkan alamu baya samun gamsuwa a jikinta ne." Hajiya ta ce, "To ba zai yi haƙuri ba?"
Haƙurin da zai yi ai ba zai yi na wanda ya yi a baya ba. Mami ta ce, rabu da 'ya'yan zamani Hajiya Laila, ai ba irin mutanen da ba ne da za su iya zuba wa matansu ido har tsayin shekaru ba. Hajiya Laila ta jinjina kai ta ce, Allah ya kyauta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.